Baba, iyaye suna kuka da 'yan fim cewa 'ya'yansu yara mata suna baro garuruwansu su bar karatu ko za a yi musu aure su to don a sa su a fina-finai. Shin hakan tana faruwa?
Ai mu ko idan dai yarinya ta zo harkar fim, to akwai wani abu da ake dakatar da ita. Asali ai akwai fom ɗin da ake siye ko ake siyarwa. To idan kika zo ɗin nan kika sai fom ɗin nan, lalle ne sai ya zamanto an yi bibiya, an je an sadu da mahaifanki. Mahaifan nan naki sun amince, sun yadda zaki. Idan mahaifinki ne bai da rai, to sai ya zamanto an nemi ƙanin mahaifinki ko wan mahaifinki ya amince ya yadda, saboda shi dangin uba ai sun fi dangin uwa mahimmanci, ko a gado ne dangin uba su ne suke da iko akan yarinya.
Kenan yanzu ya masu kallo su sani, ba wata yarinya da za ta ɗebo ƙafafuwa kawai ta to ko don sun haɗu da wani a WhatsApp ta biyo shi ya zo ya sa ta a fim kai tsaye ba.
In ma ta biyo shi ta zo, idan ta biyo shi ta zo, ai dole sai ya zamanto cewar an yi bincike, ke 'yar wanne gari ce, waye naki, da sanin iyayenki ne kika zo yin wannan ko kuma a'a ba sanin iyayenki. Idan da sanin iyayenta ta ce, saboda haka sai an bibiya an ji har garinsu, an sa da iyayenta an tauna. Idan aka tauna kuma ba wai za a haƙura ba, dole sai ya zamanto cewar an je wajen hukuma ta garin, dakaci ne ko hakimi ne ko kuma mai unguwa ne, da kuma sannan hukuma ta ma'aikatan jami'an tsaro, an yi bincike don abun ya zamanto a yi shi akan hujja. Idan an tabbatar da wannan wan babanta ko ƙanin babanta ya yadda ya amince, sai ya sa hannu a rubuce, sannan hukuma ita ma ta sa hannu a rubuce. Saboda mai? Saboda kar a je ta dawo ya zamanto cewa ba a yi wannan ƙa'idojin ba, kaga za a iya kama mutum. In ko aka bi ƙa'idojin, hukuma ta yadda, yan iyayenta sun yadda, sun sa hannu, sun amince, shikenan sai a ɗauke ta.
Baba, a wasu yankuna da ake shirya fina-finai kamar kudu da sauran duniya, za a ga gwamnatoci da attajirai da 'yan kasuwa suna saka kudadensu don bunƙasa wannan sana'a.
Gaskiya ne.
Shin ko kuma a nan ana zuba jari a cikin kamfanin masana'antar shirya fina-finan Hausa?
Eh to, ai ka sani mu musamman masu harkar fina-finan Hausa, wasu sun ɗauke mu ma mu ba musulmi ba ne.
Me ya janyo haka?
Kawai ƙiyayya ce.
Me yasa suke ƙiyayya da ku?
Abin da yasa suke baƙin ciki ne da kuma hassada ce.
Me yasa suke muku baƙin ciki da hassada?
Kan kawai muna faɗakar da mutane akan abubuwan da ya zamanto cewar na alheri ne ko ba na alheri ba ne.
Ta wace hanya kuma wanne mataki kuke ɗauka don fahimtar da su cewa sun fahimce ku baibai?
Muna bi ta siga ta addinin Islama, tunda dukkan mu nan da ka sani akwai makaranta Alkur'ani a cikinmu, akwai ma hafizai na Kur'ani a cikinmu, akwai kuma wanda ya zamanto cewa duk littattafan da ya zamanto cewa na addinin Musulunci ne, wanda ya zamanto cewa na hadisai da sauransu, kowanne a ciki za a ga cewa suna da shi. Kuma sannan akwai ma'aikata daban-daban, soja ne, police ne, immigration ne, custom ne, SS ne, duk akwai su a cikin wannan masana'anta.
Kun taɓa ɗaukan matakin zuwa ku gana da sarakunanmu da manyan attajiranmu da kuma gwamnatocinmu, musamman 'yan siyasa da kuma kuke zaɓa, domin su tallafa muku akan wannan harka?
Ƙwarai kuwa.
An tallafa?
Wasu, ba zan ce ba a tallafa, wasu suna tallafa wasu. Kuma ko a cikin 'yan kasuwarmu za a ga cewa akwai masu ra'ayin su sa jarinsu a harkar fim ɗin nan.
Da tallafawa da rashin tallafawa, wanne ne fi rinjaye?
Eh, gaskiya wato kamar yadda na gaya maka, shi tallafawas hukuma tana yi iyakacin gwargwadon ikonta, Haka su ma kansu masu hali suna yi. Haka kuma iyayenmu, wato iyayenmu, shugabanninmu, sarakuna, su ma suna ba da gudunmawa akan yanayin tsarin tallafawa. Tunda muna zuwa mu je mu sadu da shi kansa mai martaba sarki, mu ce muna buƙatar kaza kaza na dangane wanda zai za mu yi abu kaza na sarauta ne, ya zamanto cewa a bamu gudunmawar doki ne, zuwa gida ne na sarauta, zuwa suturu ne na sarauta, da dukkan irin abubuwan da ya shafi na al'adu suna taimakawa. Haka shi ma kansa mai girma gwamna, in muka je muka nemi tallafi, zai iya bamu ko motoci ne, ko kuma wani ofis ne, ko dai wasu abubuwa dai da ya kamata, zai taimaka mana. Haka su ma masu kuɗin, in mun je neman kamar location ɗin muka je, suna taimaka mana. In wani babu, wani zai bayar.
Yau idan wani abu ya samu ɗaya daga cikin masu shirya fina-finan Hausa, shin kuna da haɗin kan da za a yi gangami a ceto shi daga wannan hali da ya faɗa?
Eh, gaskiya a nan a kowanne ya zamanto cewa a cikin artist ɗinmu, ‘ya'yayenmu kenan matan, a kowanne zai zamanto cewa ga sun ɗauki nauyin larurar ta shafi wani. Za a ga mace ɗaya ta ɗauki nauyin haka kuma ta taimaka, ko game da wajen ɓangaren asibiti ne, ko kuma idan rasuwa yi, za a ga cewa sun tallafa, sun je sun kai. Tunda duk watan azumi idan ya kama, za a ga mutanenmu suna tallafawa marayun da ya zamanto cewar iyayen suka mutu, kuma wasu abu ne a ciki, wani darakta ne, wani producer ne, wani kuma artist ne, zai zamanto cewa ga sun je sun taimaka. Don gaskiya suna yi. Kuma sannan in sallah ce ma, za a ga cewa sun ɗinɗinkawa 'ya'yayensu suturin sallah. In suna da iyaye ma, su ɗinka iyayensu su ba su. In suna da mata ma, su ba wa matan shi ma. Kuma sannan da kayan abinci da ɗan wani abun da za a zamanto a baka, a baiwa iyalin nasa wasu kuɗi wanda zai zamanto cewa za su ɗan yi wannan hidimas. Haka in mata kama babbar sallah ce, irin haƙiƙa ɗin nan ta layya, za a ga cewa an je an ɗauki kuɗi da sauran wannan kayan abinci da kuma rago, an ce gashi, da kuma sutura a ce gashi, don ya zamanto cewar yaran nan a yi musu kamar inda 'ya'ya wanda ya zamanto cewar suna da iyaye za su shiga su ɗauki nama su fito suna ci. Kaga idan ya zamanto cewar marayun nan suka gani, kaga kwaɗayin zai tashi.
A ƙarshe, wanne kira za ka yi ga masu kallon ku da su daina danganta ku da mutane na banza, suna kallon ku a matsayin mutanen kirki da suke ƙoƙarin wayar da al'umma akan matsalolin da suka shafi rayuwarsu?
Kaman wani karin magana ne da Bahaushe yake yi, yake cewa dankali shakushe, kana cinsa kana kushe shi. Mu duk irin abin da muke yi, kuma muna magana, muna kuma kira ga iyayenmu, malamanmu, kuma wanda ya zamanto cewar iyaye ne a wajenmu kuma malamanmu ne. Dan Allah dan Annabi, idan ya zamanto cewa mu mun yi abu na yabo, su ringa yaba mana kuma suna sanya albarka. Ba zan ce wai duk malamai ba ne suke ba sa yaba mana kuma suke la'anta mu ba. A'a, akwai malamai shekunnai wanda ya zamanto cewa na Allah ne, suna yaba mana sosai idan mun yi abu wanda ya zamanto cewa na gari ne. Idan kuma da gyara, suna yi mana waya, su kira mu, su ce to ga abin da za ku yi, ga abin da za ku yi, ga abin da za ku yi. In kun yi wannan shine addini yake buƙata. Idan kuma kuka yi shi saɓanin haka shine, tunda shi ɗan adam adizi ne, ba zai zama to a ce ka gama abu gaba ɗayansa baka samu gyara ba. Ba wanda ya wuce wannan sai dai Ubangijin da ya halicce mu. Saboda haka, amma malamai suna mana ƙoƙari, wasu a cikinsu gaskiyar magana suna mana ƙoƙarin su kira mu har gida, su yi mana nasiya, ku yi kaza, ku bar kaza, abu kaza za ku zai zama muku da mutunci, abu kaza za ku yi zai ɗaukaka mutuncin. Gaskiya akwai su.
Kasancewar malamai kaɗai kake kira, shin hakan yana nufin malamai ne kaɗai ne suke sukan lamarin?
Ai malamin ba na ce ma gaba ɗaya ba, na ce maka akwai malaman da ya zamanto cewa ko da yake jahilcan abin suke yi, kuma ƙiyayya ce take sa wasu suke jahilta abin. Amma akwai wanda ya zamanto cewar Suke ba da gudunmuwarsu kamar inda na gaya maka, za su yi kira idan an yi abin da ba daidai ba, su ce ku yi kaza, ku yi kaza, ku daina kaza. Kuma a sirrance za su yi kira, kuma har waya zai zamanto cewar su bugowa ko darakta ko producer ko dai wani wanda ya zamanto ke ko shugabannin na film makers nan da Arewa Film Makers, duk suna kira su zamanto su zauna da su. Ko ma kafin a soma biyan fim din, sai sun je sun kai malaman, sun ce a duba labarin nan, su ba su lokaci. Idan sun duba inda gyara, su ce eh, kaza nan kamata ya kaza nan, a bar wannan kaza. Idan ko ba gyara, su ce yauwa, Allah muku albarka, Allah shi muku albarka, Allah ya ƙara sana'an nan ta ku ɗaukaka, ya ƙara mata haɗin kai a tsakaninku. Saboda haka shine ya zamanto cewar abin da na ɗan fuskanta kenan.
To su kuma 'yan fim ɗin da ake ganin kace na can su mara daɗi suna wulgawa a yanar gizo, shin wanne kira za ka yi musu na ganin sun kame kansu daga yin wasu gurɓatattun abubuwa da zai riƙa jawo muku zagi gaba ɗaya?
Alhamdulillah, ni kiran zan yi a kan su irin wa'annan manyan, duk mutumin da ya zamanto cewa Allah ya baka gudunmawa, ya baka dama, ya baka iko, to kamata yi ya zamanto cewar ka gode wa Allah kuma ka daɗa biyayya ga Ubangiji ɗin. Kuma kamar yadda kai magana cewa wasu a tsakaninsu ba shiri, shi mutum ya fi shaidan illa. Saboda me? Saboda shi shaidan ba ka ganinsa, shi ko mutum kana ganinsa, shi ne zai ringa haɗa ka da cewa wane ya ce, wane ya ce. Shi isa ake cewa ka daina amfani da waiwai, kuma kada ka ringa yin amfani da wani zai zo ya ce ma ai wane ya ce ya ce. In ya ce maka wane ya ce, kamar misalin kai ɗin nan a zo a ce ka ce min kaza kaza, to kan ɗau zafi, in yaƙi da zuciyata, in yaƙi da shaiɗan, sai in bari sai ya zamanto cewar mun zan sa a kira wannan, kai ma a kira ka ba tare da ka sani ba, sai mu zo mu zauna ana raha ana hira, sai ka ce au wane, faɗi abin da ka ce wane ya ce mu. Kaga ƙurƙus ɗan kan murya ko ji Hausa suna cewa ba don gizo ba da ne ƙarya. To ga kan faɗi, ka faɗa. In yayi maganar ya faɗa, sai ka ce to kai haka ne? Za ka tambayi wanda ya ce ya ce kai ɗin da ka ce ka ce min kaza kaza. To kaga idan aka ƙure shi, ka ƙurunƙus an ƙure mutum, kuma an san sigar da zai zamanto kai ka ɗauka da shi, ni ma in ɗauka da shi. Kaga ya zamanto mu ne kenan, yana so dai ya ga yana haɗa fitar mutu. Amma wannan rashin hakan shi ne ke kawo irin wannan ɓacin ran. Ya kamata ni kirana a gare su, tunda kamar in ce Allah ya ba su wata daraja kuma da wata ɗaukaka, wannan baiwa ce daga Allah, ba dan sun fi kowa ba, kuma ba dan Allah ba ya son wanne ya zamanto cewar ya ɗaukaka su a kansu ba. Abu ne wanda ya zamanto cewar daga inda Allah, baiwa ce daga Allah. Zai zamanto cewa uba jahili ne, sai ga Allah ya bashi ɗa na gari ko kuma ɗa mai ilimi. Sai ga cewa uba matalauci ne, sai ga ya haifi ɗa mai arziki wanda zai yi suna, ko kuma wani mai mulki, ko ba haka ba? Saboda haka do Allah ni dai ina kira a gare su da ya zamanto cewar su yi haƙuri, su haɗa kansu, su daina yadda da wa'annan masu ziga su ɗin suna haɗa fitintunu a tsakaninsu. Ba masoyinsu ba ne, fi sabilillahi. Duk mutumin da zai zo ya kama munafuncin wani, ya ce wani ya ce kaza, ya ce kaza, to ba masoyinka ba ne. Ya kamata su zauna su nutsu, su daina wannan abubuwa na tsakaninsu, su zauna lafiya, su ƙulla zumunci tsakaninsu a junansu da 'ya'yansu da jikokinsu, don ya zamanto cewa ko da mutuwa Allah ya kawo mutum, a yi masa yabo na alheri, a ce ai shi kuwa na mutumin kirki ne, shi ma wani mutumin kirki ne, ba a taɓa ganin saɓanin tsakaninsu da wani da wani ba. Yawa shi ne, masha Allah.
Ku ci gaba da kallon Sirrinsu Media domin samun ingantaccen labari.
Assalamu alaikum, sunana Hamisu Breaker Ɗorai. Ina mai shawartar ku da cewa ku kasance da Sirrinsu Media domin samun labarai ingantattu daga cikin wannan masana'anta mu ta Kano.
'Yan fim da fina-finan Hausa sun zama tamkar hantsi leƙa gidan kowa. Kusan kowane gida suna kallon fina-finan Hausa. Zan so ka gaya masu kallon mu kamar fina-finai nawa ne ka rubuta?
Na rubuta fina-finai 117.
A sirrin ai salatin Annabi ne, sallallahu alaihi wasallam, shine sirrin.
Masu kallon mu za su so ka ɗan nuna musu ɗaya daga cikin characters ɗin.
Alhamdulillah, a ci gaba da kallon Sirrinsu Media. Kowa ya bi, ni ma na bi.
Sunana Nafisat Salisu, ni ce zan dinga kawo muku zafafan labarai daga Kannywood, yayin da zan dinga hira da manyan jarumai, sannan kuma zan dinga kawo muku yadda ake shirin fim kai tsaye, yadda ake waƙa da yadda ake ɗaukan waƙa, sannan kuma zan dinga ɗauko muku ɓoyayyun batutuwa da ba ku sani ba a duniyar Kannywood.
Gwamnati ikon Allah.
Gaskiya ni ba zan iya auren namiji mara mata ba. Na fi son mai mata, ko da ɗaya ce ko biyu, kai ko ta huɗu ce zan iya shiga, ban da matsala.
Ka kai da kotu ka kare kanka. Tsakani da Allah.
Kasance da Sirrinsu Media. Na gode.
www.sirrinsumedia.com ko a shafinmu na Facebook ko Twitter ko Instagram da sauran kafar sadarwa na zamani. Kada ku manta, sunan shine dai jallin jal, Sirrinsu Media.
Sirrinsu Media ya zaga nahiya, kuma za ku ji labari za mu.